Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yanwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci. Yau ana 7 ne ga watan 10, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1442. Muna gode ma Allah da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci, kuma muna roƙon Allah ya mana jagora, sai abin da za mu faɗi ya zamanto daidai, ya zama kuma Allah ya yarda da shi, ya so abin da muka faɗi ɗin. Allah ya haɗa mu cikin lada gaba ɗaya. Na farko zan iya cewa wannan lacca ɗin ta faɗo ne by accident. Wato abin da ya sa na ce by accident, saboda ni dai ba ni ne ainihin key na wannan lacca ɗin ba. Dr. Ibrahim Umar Disina shi ne ya kamata a ce ya gabatar, don nima ya kamata a ce ji na yi, watakila in an gama daga ƙarshe a yi fatiha, amma ba ni ne mai lectures ba. To sai ɗazun nan kuma shi ma Dauda da yake dama shi ne ya gayyata, sai yake ce mu malam ba zai samu zuwa ba, don haka yanzu lecture ni ne zan zo na yi ta. Kuma ba na jin daga lokacin da muka yi waya da shi zuwa yanzu ko zuwan tafowa na ba zai kai awa guda ba. To kaga kenan abin da ake nema a samu ba za a same shi ba, saboda time ɗin wani iri. Na yi jotting ɗin wasu abubuwa, masu ilimi in na faɗe su, su sun san hadisi aka fassara ko ba hadisi aka fassara ba, su za su sani. Sannan ku kuma sauran 'yan uwa da za ku bi ni cikin abin da za mu tafi, sai ku ta bi na a haka. Inda ku ba za ku iya gane hadisi aka fassara ko wani abu ba, sai ku ta bi kawai tafi a haka. Dai zan farfaɗi wasu abubuwa, amma dai ta Malam Disina ne lokacin da aka je buɗe wancan masallaci da su dokta suka gina a can, ya ce shi ba hadisi zai karanta ba, ba kuma aya zai karanta wa mutane. Don haka ni ma ba hadisi zan karanta ba, balle in na tashi kai ta cewa to bai kawo mana hadisi ba, kai ka jiyo da wannan maganganu. Amma dai zan faɗi wasu abubuwa. A kafin in faɗi abin da Malam Umar yake cewa na dauru na masallaci, ina so in tunatar da mu daga cikin ibadar da muka fito a kwanan nan, shine watan Ramadan. Kuma watakila don shi aka ce goron sallah.
Abinda nake jan hankalin mutane shine an koyi abubuwa da ba za su ƙirgu ba a wannan lokacin, sai in ka zauna za ga irin darussa da aka koya a cikin watan Ramadan. Farko dai mun koyi mu'amala da Alƙur'ani a watan Ramadan, domin hatta mutanen da ba sa karanta Alƙur'ani suna da zuwa su je su zauna su saurari Alƙur'ani, wadda inda a Ramadan ne za a yi tafsiri a nan za a cika har waje watakila, amma in wajen Ramadan ne mutane ba sa zuwa mutum neman ilimi ko wani abu. To gaskiya ku yi ma kanku faɗa, ku da ba kwa son zuwa wuraren da ake karatu, kuma kun san kanku. Duk wanda baya zuwa yanzu anan ya san baya zuwa wani karatu. In ana darussa a masallaci na ta'alim baya zuwa, wai shi kawai sai da Ramadan zai zo wannan lokacin. To ka koyi darasi na mu'amala da Alƙur'ani, a yi ƙoƙari a yi maintaining ɗin wannan darasin. Kar ka rabu da Alƙur'ani, ka rinƙa karanta shi, ka rinƙa kuma bincike kan ma'anoninsa. Yana rayar da zuciya sosai kuma yana sauƙaƙa al'amura a cikin rayuwa. Na biyu, mun koyi darasin cewa yawaita aikin alheri. Haka za ga mutum ko bai da niyya sai ya ta sadaka, ya zo bakin masallaci ya tsaya ya rinka ba mutane 'yan dubino ana ci. Ba sai Ramadan ba, wannan alherin shi ma mu dasa shi a ranmu, za mu rinka taimakon juna lokaci-lokaci, saboda yana da muhimmanci ƙwarai. Na uku shine mun saba da yin sallah har da daddare. Yanzu Ramadan ya wuce ba a wani tahajjud, amma tahajjud ɗin ai ba daina ta aka yi ba, kuma ba shafe ta aka yi ba, kuma ba sai da Ramadan ake yin ta ba. Mutane su rinka tashi ko da da daddaren ne, ko da raka'a biyu ne ka samu. Kar dai a ce kawai yanzu ka daina waɗannan nafilfilin daren saboda Ramadan ya wuce sai kuma baɗi. A'a, ka shiga cikin mafificin aiki shine wanda aka dawama a kansa ko da yayi kaɗan. A yi wannan. Sa'annan da azumi, galibin mutane suna tuna marayu. Su tuna marayu, za ka yi ta jin ana ta maganar marayu. In babu aula ya kamata a ce waɗannan marayun tun da ana nan da su kuma an san yadda suke, to a rinka ƙoƙari wato ana taimaka musu, ana kuma shiga harkokinsu. Jama'a, akwai mataye waɗanda aka mutu aka bar su. Ɗauro zai iya mutuwa ya bar matashi. A anguwa za ka samu ga wata nan armala ce, an mutu an barta da yara, mutane ba sa waiwayen yadda al'amarin ta yake. Sai azumi. To gaskiya irin waɗannan abubuwa ya kamata a saka su wato cikin abin nan. Sannan mutane sun saba da jin yunwa, kuma yunwa tana da kyau ka rinka jinta. In ba dole ne kawai ka rinka cin abinci kullum kana ƙoshi haka, bai ma kamata ba. Ya kamata wata rana kawai ka rasa abinci. Wallahi ya kamata. A to ya gida annabi ma yana rasawa. Ta rana kai ma ka rasa, kuma wata rana ka ci marar daɗi. Rinka sabawa, ƙoshi ya yawa matsala ce irin tasa. A ƙarƙashin wannan mun mai da kanmu abu ɗaya, lokaci ɗaya muke ɗaukan azumin, lokaci ɗaya muke shan ruwa. So ko ba komai azumin ya zo ya nuna wa mutane haɗin kai. Waɗannan darussa ya kamata a kula da su. Wannan tunatarwa ce. To sai abin da ake so in yi magana a kansa shine masallaci. Alhamdulillah, mafi soyuwar gurare a bayan ƙasa su ne masallatai. Ko mun gyara su ko ba mu gyara su ba, su Allah ya fi so sama da gidajenmu. Masallaci. Ko mun inganta masallacin ko ba mu inganta ba, ka dai sani wannan gurin shi ya fi soyuwa a gurin Allah sama da gidanka. Shi ne abin da Allah ya fi so.
Sannan akwai gurin da kila kai ka fi so kuma watakila kuma ya zamanto guri ne ma wanda Allah bai cika sonsa ba. Watakila ka fi son kasuwa, ita kuma ita ce ma sharrul da tafi kowanne. Amma dai ba cewa aka yi ka bar kasuwar ka ba, amma dai aka sani masallaci shine mafi kyawun, mafi soyuwa a gurin Allah. Ayoyi sun gabata, Malam Umar ya yi ta maganganu, ya kawo hadisai da masu raya masallaci, kuma ina gaba sai mun maimaita wannan ba. Amma abin da nake son a gane cewa shine masallaci shine fiyayyen guri da Allah ya fi so, kuma ya nuna wanda ya gina shi don Allah to za a masa sakamako wato da gidan aljanna. To masallaci yana da wasu ladubba da za mu ambata. Kamar yadda na gaya muku ba hadisi zan ja ba, amma dai zan farfaɗi wasu abubuwa. Abu na farko, masallacin yana da ladubba, kuma na yi jotin ɗin wasu abubuwa ne kamar yadda na gaya muku a gurguje haka na taso kuma hakan ɗin. Sannan akwai imaratul masajid, rayar da masallatai da me ya kamata a raya su. Akwai kuma ladubba na su masallaci ɗin ya ya kamata. Sannan akwai daurul masjid fi islahil umma, wato matsayin masallaci da yadda zai kawo gyara a cikin al'umma. Sannan za mu faɗi wani abu da ake cewa risalatul masjid, wasiƙar masallaci zuwa ga al'umma. Waɗannan abubuwa guda uku ko huɗu su ne za mu yi magana a kansu. Abu na farko shine laduba na masallaci. Matakin farko shine zuciyar kowane mutum musulmi ta zamanto tana da ƙauna iyaka akan masallaci, kuma banda wannan ƙaunar ta zama ta sa kanta girmama wurin abin da ya shafi masallaci, sawa'un sallah a ciki ko ganin gininsa haka kawai, ka ji cewa kana son zuciyarka tana son masallaci. Daga lokacin da zuciyarka ta ji tana ƙin masallaci, to ka gamu da matsala. Akwai mutanen da ko zama a masallaci ba sa so, su idan suka zo ma tsayawa suke a waje, ba sa yin nafila, ba sa komai, sai dai su ta tsegumi da ƙorafi, har yanzu liman bai zo ba, suna tsaye a waje saboda ba su ƙaunar su shiga masallaci, ballantana ma su zauna su raya masallacin da wata nafila. To ka ji masallaci wani abu ne wadda kake so a ranka, kuma zuciyarka tana ba shi ƙaddarawar guri ne mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son wannan gurin, kuma manzon Allah yake son wannan gurin, kuma dukkan bayin Allah nagartattu suna son wannan gurin, kuma guri ne da yake bubbugar da rahama, guri ne da ya kamata ka shiga cikinsa dan anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya abauta masa. Har ma manzo Allah yana cewa idza ra'aytumur rajula ya'wi ila al-masajid fashhadu lahu al-iman. Idan kuka ga mutum yana tattaruwa a masallaci, ya zo ya zauna ya nafila, ya jira wata sallar, kuka ga wannan shi ne mutum abin da yake, to fashhadu lahu al-iman, kuma su shaidar imani. Domin a masallaci ba kuɗi ake nema ba, kowa ya shigo yana so ne ya yi alaƙa da Ubangiji, kyakkyawar alaƙa. Don haka Allah bai ce zai gana da kai a gidanka ba, amma ya ce zai gana da kai idan kana sallah. Don haka masallatai su ne guraren da ya kamata ka so su kuma ka rinka tattaruwa a wannan guri. Ladabi na ɗaya kenan da ake da buƙata a zuciyarka. Na biyu, yin aiki don ci gaban masallacin. Abin da zai ɗaukaka masallacin, ka zo ka yi shi don masallacin ya ɗaukaka. Zai ɗaukaka da karatu masallaci, zai ɗaukaka da sallar jam'i, zai ɗaukaka da duk wasu abubuwa da suka shafi addini. To wanne ne daga ciki banda sallah za ka ɗauka don ka ga cewa ka ɗaga masallaci?
Ba wai kawai ka zo ka yi sallah ba. Misali yanzu idan akwai datti ya kamata a ce ka cire. Wani abu wanda ya kamata za ka yi aiki don nuna ɗaukakuwar masallaci. Na uku daga cikin abin da ake so shine wato kiyayewa da kuma sabar makai, ko da kuwa kana nesa da masallaci. Kiyayewa da sabar makai da ɗora makai abin da duk zai ɗaga ƙololuwar daraja na wannan masallacin. Ba wai wannan masallacin kaɗai ba, duk wani masallaci musulmi ya zamanto yana da wannan. Daga cikin ladubba da ake buƙata shi da tanadi don zuwa masallaci ta hanyar yin tsarki, ta hanyar saka kaya masu kyau, ta hanyar yin alwala, ta hanyar saka turare, ta hanyar yin asuwaki. Saboda a wannan gurin ana da buƙatar tanadin da za ka yi. Na farko shine akwai yin alwala. Alwala ba ta iya yiwa sai an samu tsarki, domin Ubangiji ya nuna maka aikin na tsafta ne. Sa'an nan kuma ka tanadi sutura wacce take mai kyau. Sannan in ka zo masallaci ko kafin ka shigo, kafin yin alwalarka akwai asuwaki, kuma in ka shiga masallaci akwai batun yin asuwaki. Wannan ko yana nuna maka kenan sai ka nisanci dukkan wasu abubuwa da ba su dace ba, wato a wajen shi masallacin. Ba kamar fa yau da ake ba, galibi za ka ga musamman matasa ba sa kiyaye irin waɗannan. Wani za a gan shi dukun-dukun da baƙin mai, wani da datti, wani da wata suwaita mai rubutu wanda shi ma bai san me a jiki aka rubuta ba, shi dai kawai ya saka. Wani ma za ka ga har da foton wani mutum ya ma kota ya shigo cikin masallaci, saboda masallaci bai da gata. Kuma ko liman bai isa maka magana ba, don in yi maka magana ka ce a kai an ma washe ka. To ire-iren waɗannan dole a ɗauke su ladabi ne na cewa masallaci yana da buƙatar a yi wannan. Na biyar, ka hannu da dukkan wani aiki da ya shafi aiki ne na duniya. A masallaci ba a yin wani aiki don duniya, ana yin aiki ne don lahira. Sai dai idan abin da ya shafi duniyar zai gina al'umma kuma addini yana buƙatarsa, wannan babu laifi a zauna a tattauna shi ma a masallacin domin a ga yadda al'amura za su tafi. Amma duk wani abin da ya shafi ba wannan ba, to masallaci ba guri ne na abin da zai samar maka da wani abu ko za ka kafa shi na wani abu na duniya. Wannan ya sa ma an hana wasu cigiya, wasu wane ne da sauransu duka a cikin masallaci, saboda ba da haka aka gina shi ba. Yana daga cikin ladubban masallaci ya zamanto cewan ka hannu daga duk wani abu da ya shafi duniya, kuma ka yi ƙoƙari ka yi wani abu wanda ya shafi gina lahira. Abu na shida, masallaci yana da ladabi wajen shigansa. Ana da buƙatar ka shiga da ƙafar dama idan ka zo shiga, wanda kuma kowa ya san wannan. Yake ladubban masallacin muke faɗi, dole ne mu ambace shi. Kuma ka shiga da ƙafa ta dama, kuma akwai addu'a wacce ake wajen shiga shi wannan masallaci. Na bakwai, wajen fita ana da buƙatar ka fita da ƙafar da ta zama ta hagu, sannan ita ma akwai addu'a da ake a wajen fita. Wannan yana daga cikin ladabi na masallacin. Na takwas daga cikin ladabi na masallaci shine akwai sallah raka'a guda biyu wadda kuma ake kiranta tahiyatul masjid. Wannan ba ta da lokaci, ita wannan raka'a guda biyu kawai lokacinta shine shiga masallaci kuma kana da alwala, to za ka yi ta, kada ka zauna sai ka yi ta. Wannan ladabi ne na masallaci. Na tara, Shine cire takalmin da ya zama yana da ta'allu. A nan akwai al'adun mutane, akwai kuma abin da shari'a take magana. In ba shi da wata najasa, babu wani abu don ka shiga da shi. To amma al'adun mutane a irin nan mu yadda muke rayuwa, yana da wuya haka kawai mutum ya zo ya shiga masallaci da takalminsa, ko da kuwa sabo ne yanzu ya ɓare shi a leda, bai ma taka ko ina ba sai da ya zo bakin masallacin ya cire su a leda. To in zai shigo sai an yi maganganu. To ka guji abin da zai kawo hayaniya kuma cikin al'umma, ka guji wannan. Saboda haka wannan mun kawo shi ne a matsayin malamai sun sa shi a ladabi na shiga masallaci. Idan takalmin ka yana da wani abu ka cire shi, saboda yana da ta'alluki da wani abu na najasa. Da haka cikin ladabin masallaci kada ka shigo masallacin da wannan abu. Na goma, faɗakuwa da tsarkakuwa da tufafin da za ka shigo masallaci da ita. Duk wani abin da yake da najasa ba a shigo da shi masallaci. Da haka hatta tufafinka ana buƙatar ka faɗaka lokacin da za ka zo masallaci su zamanto tsarkakakku. Mayafi ka yafa, ko babbar riga ce, ko ma dai menene kai, duk abin da za ka zo da shi masallaci ka tabbata yana da tsarki kuma tsaftatacce ne. Saboda nassin Qur'ani ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjid, ku riƙi dukkan wani adonku zuwa ga masallaci ko kuma zuwa ga wuraren sujjada. Don haka akwai buƙatar cewa duk abin da za ka zo da shi masallaci ya zamanto yana da tsafta. Ɗakin Allah ba wurin reni ba ne da yadda wasu mutane suke kallon da kowane irin tufafi za su shiga, da kuma kowace irin masu tara za su shigo, da ma abin da ya shafi foto da wasu abubuwa da ba su dace ba. Mutum sai ya shigo kawai don ɗakin Allah ne, saboda haka tun da ɗakin Allah ne bari wannan ta'annutin zai yi, kuma ba zai iya zuwa ya shiga ɗakin sirikarsa da wannan abun ba. Da ɗakin sirikarka da masallaci wanne ne? Tukilan za ka je wajen sirikarka ko sai ka yi abin da sai ka sa kaya ka yi wane ne da sauran. Kai ba ma surukarka ba, yarinyar da kake nema ma ba a cika zuwa mata. Ba wani makaniki da zai tashi daga makanikancinsa da bakin mai daga can kawai ya wuce gurin budurwarsa, sai ya je gidansu ya yi wanka, ya zaɓi jamfarsa mai kyau, ya saka 'yar hularsa, ya saka 'yan takalmansa masu kyau, saboda kawai zai je wajen wata kila ma mai warin baki, ba wani abu bane a ciki. Ma haka zai je kawai ya je wannan tsaftar. Amma tun da ɗakin Allah ne bari ya nuna wa mutane ɗakin bai da ƙima, bai da daraja, don haka da komai ma zai shigo. To ba haka ya kamata ka yi ba, ki girmama ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala. Na 11 shine nesantar cin tafarnuwa ko albasa. Wannan kuma su ne zahirin abin da suka fito a cikin hadisi. Wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa kada ya shigo masallacinmu, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dalilin guda ɗaya ne, ita tafarnuwa halal ne, kuma albasa ma halal ne, ba haram a ciki. Amma dalili kawai shine tana da wari wanda in ka shigo cikin masallaci wani zai ji warinta kuma ba zai ji daɗi ba. Don haka kai aka hana ka kada ka shigo saboda kada ka cutar da wani. To idan albasa ko tafarnuwa tana da wannan warin, man giris fa ko man taiga su kuma fa, da waɗannan nau'ukan da za ka shafo kawai ka shigo, kuma in an yi ma magana ka ce ai masallaci ne. Saboda wani ma sai ya fafaɗi wasu maganganu ya ce ai ba ɗakin uban kowa ba ne, masallaci ne, don haka shi zai yi abunsa kawai. Saboda babu shugabanci. Muna da wannan matsalar, kuma dole a gaya muku gaskiya. Kuna da rena abin da ya shafi addini kwata-kwata, shine gaskiyar magana. Kuna da rena shi. Da haka idan wani zai maka magana ya ce gashi, sai ka tada rasar kunya, wai tun da masallaci ne kai ba mai sa ka kai. Amma da wani guri aka je ana wani abu na gwamnati kuma dole sai ka bi. Amma masallaci kai wani ma sahu in an ci masa ya daidaita. Na ga mutumin da aka dafa shi ana cewa ka shiga sahu, sai ya tsaya ya kankame, ya ƙi turuwa, ya ƙi gaba ya baya, kuma ya tsaya haka kamar wani kututture haka ya tsaya.
Akai akai da shi ya ƙi yin gaba ya ƙi yin ba. Washe gari da ya tashi zuwa masallaci sai ya zo da dardumarsa, sai ya tsaya ma a waje, bai shiga ma masallacin ba. Kuma barazana ma yake ga uban da zai masa magana, kuma ya zo neman ladan. Ina maganan a daidaita sahu? Ina maganar da annabi yake cewa wanda ya sadar da sahu Allah ya sadar da shi, wanda ya yanke sahu shi ma Allah ya yanke masa? Ina duk waɗannan maganganu? Kuma masallaci ne. Saboda tsabar jahilci, dan an rena addini kuma an rena malaman addini. Ko ba kwa so, wannan ita ce gaskiyar magana, kun rena malaman addini. Ni in ka ganni ka tare ni man kaɗai ka zan yi, kar ka ma tsammanin wai a wai wani abu. Saboda haka gara in gaya maka ne, kuma ƙarfi nake da shi. Gara in gaya maka, ina gaya maka ne kawai don ka bi Allah, ka dawo ka bi Allah, ka daina tunanin duk wani abu. Ba wani malamin addini da zai cutar da kai, wallahi tallahi, kawai so yake lahirar ka ta kyau. Nawa kake biyan sa? Ga Malam Muhammad Usman nan yanzu haɗuwa da shi ma wallahi aiki, kuma na san duk abin da yake ciki, da safe karatu, da yamma karatu, wai nawa ake biyan su? Kawai fa suna yi saboda Allah ya ɗora musu kuma al'umma ta amfana. Amma haka wai duk abin da ya zo maka na saɓani, kai an zo da abin da ya saba maka na san rai, ba za ka yi magana, ba za ka yi aiki da shi. Saboda haka an hana ka ci tafarnuwa ko ka ci albasa ko wani abu da zai dawo mutane da wari ka shigo musu masallaci, ba a buƙata. Wannan ladabi ne. Na 12, duk abin da yake talawus da jini ko da najasa ko da wani abu da zai kawo wari, ka shigo da shi yana bi har ya shigo masallaci, duk waɗannan abubuwan ana son ka nesanta su. Ɗakin Allah ne, yana da buƙatar a tsaftace shi. Duk wani abu da ka sani wanda zai kawo ko ƙuda ko wani ƙwaro ya shigo ya cutar da mutane, za ka shigo da shi, to kar ka kawo shi don ƙudaje, ko ka zo ka ajiye wani abunka. Wani yanzu sai ya je ya siyo cincin ya zo ya ajiye, kiyashi ma sai su ta biya, wani yana sallah kiyashi suna bin sa saboda ya rena masallaci. Ba daidai ba ne. Da haka duk abin da zai shafi masallaci na ladabi na tsaftace shi, to dole a yi masa. Na 13 ko na 13 shine nesantar duk wani abu da ya shafi nau'in ƙazanta, ka nesanta shi daga masallaci. Ba za ka zo masallaci ka kwanta ka bararraje ƙafafuwarka kawai ka rinka ɗaga ƙafafuwarka kana wani irin kwanciyar da ba shi kenan. Ko haka kawai a masallaci ana zaune kai ta jan kaki kwa kwa, ba a so, balle ya kai ka ga zubar da wani abu. A matsayin kiwon lafiya ma, ai manzo Allah cewa wanda duk hamma ta zo masa falyakzim, ya haɗiye ta. In ba zai yi ba, sa hannunka a bakinka ka rufe, ko atishawa ce. Saboda duk wannan nau'in wani abu, wani baya tashi kwakular hancinsa sai ya shigo masallaci ya cusa ɗan yatsan sai ta wani yana kusa da kai kyama yake. Ba daidai ba ne ka rinka yin wannan abun a cikin masallaci. Ka ga malam wasu mutane, wasu har ɗan kurtu suke ajiyewa, wai duk wanda ya kaki ya zuba a cikin masallaci duk. Duka waɗannan ba abu ne wanda ya kamata a ce an yi su ba. Duk wani abun da kasancewan yana da alaƙa da kaki da zubar da yawo da majina da wasu abubuwa da za su ja waɗannan, to sai an nisance su. Na 14 daga cikin ladubban masallaci, nesantar wargi ko wasa ko ɗaga sauti ko da karatun Alƙur'ani ne. Kansa yana jiyar da kansa, wannan yana yi, wannan ma yana yi, to ba a buƙatar ka jiyar da kanka. Ballantana kuma abin da za ka zo da shi na wargi ko wasa ko wani abu mai kama da haka, ka nesanta masallaci da wannan. Ƙur'ani ma idan ana karanta shi, wannan ya ɗaga nan, wannan ya ɗaga nan, sai na wannan ya rinka shiga wannan. Wanda ake so shine ka karanta jiyar da kanka. Sai dai idan liman ne zai yi karatu ana jin sallah. Saboda haka duk wani abin da ya shafi wargi sa bai kamata a zo masallaci ana yin sa ba. Kuma akan wannan za mu riskar da abin da Matasa suke da shi. Yanzu misali, mutum ya shigo masallaci kawai ya zo ya buɗe wayarsa ya ta game a masallaci. Wannan wargi ne. Masallaci ba wannan bane, ba wannan aka gina shi don shi. Ka rinka wani game, kana wasu wasanni a cikin masallaci, kawai kai kaɗai kana zaune a masallaci kana dariya, ba a san me kake ba. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka masallaci ba wuri ne na waɗannan abubuwa. Idan karatun Alƙur'ani za ka ji ko kuma za ka karanta a wayarka a lore, to wannan wani abu ne daban. Amma dai ka zo ka ɓalle da yin games a masallaci ba daidai ba ne. Wannan masallaci wuri ne na raya ibada. Na 15, nesantar musu a masallaci. Kawai mutane su shigo masallaci, liman ya yi sallah, an sallame, kawai mutane su kama musu. Wani ya ɗauko labarin bol ɗinsu, shikenan tun a cikin masallaci ana ta musu akan bol, akan wani abun da ba shikenan ba. Masallaci ba wurin husuma ba ne, ba wurin musu ba ne, wuri ne na tawadu'i, wuri ne na bauta ma Allah, wuri ne na saduwarka da Ubangiji, ba wuri ne na musayya da faɗan wasu abubuwa da har ma ya zamanto cewa watakila musun ya kawo matsala, har ma a samu ɓacin rai da wasu maganganu da ba su dace ba. Masallaci wuri ne na miƙa wuya gare shi, shi Allah tabaraka wa ta'ala. Na 16 shine nesantar abin da ya shafi irin, menene za a iya cewa, irin kakkarya yatsu ɗin nan, wani kakal kakal kana wawware yatsu kana ta wasu abubuwa. Shi ma wannan duka ba a buƙatarsa a cikin masallaci. So ake ka nutsu kuma ka miƙa lamari zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Na 17 shine ka nisanci fita daga masallaci in ba da uzuri ba bayan an kira sallah. Kana masallaci an kira sallah kuma sai ka tashi ka fita. Sai dai in akwai uzuri, ko canza alwala, ko kana da wata buƙata, uzuri dai. Amma a kira sallah sai ka fita, za ka sa ma mutanen da suke tare da kai tunani, me yasa kai baka fita sai an kira sallah? Ka kawar da wannan zargin daga cikin zukatar mutane, su zamanto 'yan uwa ne kai da su. Sa'annan na 18 shine nisantar cin abinci a masallaci in ba da larura ba. Nan kuma ana son tsaftace masallaci ne saboda kada ku rinka zubar da wasu abubuwa da suka shafi miya ko wani abu ko ruwa ko wani abun da bai dace ba. Idan za a ci abinci, yana da ladabin masallacin a fita waje saboda kada a zubar da wasu abubuwa da za su ɓata masallaci. Ba asalin cin ne haramun ba, gudun da ake shine ana gudun samar da wata ƙazanta ko ɓata masallaci. Domin yadda baka so ɗakin ka ya ɓaci, haka aka fi son kuma masallaci kada ya ɓaci da wata ƙazanta. Na 19 shine ba a son masallaci, duk da cewa nan ba hanya ba ce, amma dai yana daga cikin ladabin masallaci, kada masallaci ya zamanto kamar hanya. Kana da ɗaki ta nan, ya zama kawai ka keto masallaci ka shiga, ya zamanto shine hanyar ka, ba a buƙatar wannan. Da cewa wannan ladabin a nan ma ba shi da wani mahalli a cikin masallaci, amma dai masallaci ba wurin yawo ne da za a mai da shi kamar kan hanya ba. Na 20 shine tsayuwa, wato daga tsayuwa don tsaftace ko tsare shi masallacin daga yara 'yan ƙanana waɗanda in fitsari ya matsa su za su iya sakewa a cikin masallaci, ko kuma idan akwai barazanar mahaukata a wannan guri, kada su shigo su yi wani abu ko ɓata masallacin ko yin wani abu na najasa ko wani abu mai kama da haka. Yana daga cikin ladabin masallaci masu kula da masallaci su kula da wannan, cewa duk abin da ya shafi yara 'yan ƙanana wanda ba wuya za su sake fitsari, to waɗannan bai kamata a zo da su ba. Amma yaran da suke suna iya control ɗin najasar su ko wani abu mai kama da haka, watakila wani zai iya ce maka ma zan yi fitsari. Akwai wanda shi ba ma zai baka notice ɗin ba, kawai fitsarin zai tsula. To irin waɗannan ya kamata a abin nan ɗinsu. Na 21 shi ne tsabtace wato masallacin, ladabi da kuma kayan adonsa da duk aka sa. Misali carpet, bai kamata mutum ya je ya ɗauko, don za ga wani sai ya je alwala ya tako Ruwa da caɓalɓalinsa ya shigo, ba ruwansa da maganar wa zai share masallaci, wa zai tsabtace shi, ba ruwansa. Kawai wani ma takalminsa sau ciki ne da ruwa a ƙafarsa da datti, zai iya zuwa ya ɓata muku kafet ɗin kuma ya tafi. Ba haka ake ba. Don haka da fentin masallaci da kafet ɗinsa da duk wani abu da ka sani na datti, ba a buƙatar a zo masa da shi cikin masallaci, ana buƙatar cewa a tsaftace shi. Na 22 shine na ƙarshe akan ladabi, wato shine ga mata da za su zo masallaci an hana su su shafa turare. Ladabi ne banda waɗancan ladubba, wannan na mace ce wanda take batu da shi, amma duk abin da muka faɗa ɗin nan mace tana iya samun kanta a ciki, amma wannan khususan ita ne. Amma namiji akwai buƙatar ba ya sa turare ya zo masallaci domin ya sa masallacin ya ɗauki ƙamshi. To sai imaratul masjid, raya masallaci. Raya masallaci yana faruwa ne daga ɗayan waɗannan abubuwa da za mu ambata guda shida. Na farko, iqamatu sala, tsayar da sallah guda biyar a duk lokacin da lokacin su yayi. Mutanen da suke wannan tsukin su zo su raya masallacin da sallar jam'i, sawa'un azahar ne, la'asar ce, magariba ne, isha, asuba. Wannan shine babban abin da za a raya masallaci da shi, tsayar da sallah a cikinsa. Abu na biyu da za a rayar da masallaci da shi shine tilawatu kitabillah, karanta littafin Allah, wa tadabburihi, da kuma lura da abin da littafin Allah. Don haka akwai buƙatar kenan mamu da ake sallolin can guda biyar da su, to su ci gaba da raya masallacin ta hanyar karanta musu alƙur'ani da ba su ma'anar alƙur'ani da tadabburi akan ma'anonin alƙur'ani. Babbar matsalar mu ita ce majoratin musulmai, su ku yi haƙuri, majoratin musulmai ba su san ma'anar alƙur'ani. Wannan babbar illa ce, kuma rashin sanin wannan shi ya jawo wasu hargowa da ake a masallaci, da wasu abubuwa na rashin girmama masallaci, da wasu abubuwa da suka zamanto na munanan halayya. Domin watakila daliman zai karanta Fatiha, a ce to kowa ya ba da fassarar Fatihar nan da ake karantawa, ba fa kai wani dogon bayani ba, ka ba da tarjama kawai na kalmomin surar Fatiha. To watakila idan ba a yi sa'a ba, rabin masallacin zai tafi bai iya ba. To idan rabin masallacin zai tafi a matsayin bai iya ba, wani tadabburi za su yi ma Alƙur'ani tunda ba su san ma ma'anarsa ba? Da ya za a yi ka wa'azantu da abin da ake nema? Wannan ya sa ana ta taruwa ana sallah, amma kamar babu khushu'i kuma babu tadabburi a cikin sallar ma. Don haka daga cikin abin da za a rayar da masallaci, a koya wa mutane karatun Alƙur'ani da sanin ma'anarsa, ko da kuwa ma'ana ce ta tarjama, a ce alhamdu, godiya, lillahi, ya tabbata ga Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai, a ce dai ka san wannan. Sauran wani duk dogon bayani da wani ilimi da yake ƙarƙashin wannan, ka bar wasu malaman, a ce dai wannan ma'anar da ya kasanta. To sanin wannan zai iya baka damar samun duk abin da ake buƙata da girman Ubangiji a cikin sallah. To amma ana karanta Alƙur'ani, wani ma ya ji an yi karatu an yi kuka, yana cewa to shi bai san meye dalili da kawai liman zai zo ya rinka mutane kuka. Shi gaskiya zai daina ma zuwa masallaci inda kuka za a ci gaba da yi. To kaga shi bai damu ba, saboda shi bai san, shi kuma liman damuwarsa shi ne abin da ya dame shi a cikin ayoyin nan. Wannan sanin ma'anar wani lokacin shi yasa kake ga malamai sun tafasa, kaga mutum ya tafasa kamar zai fasa microphone ɗinsa yana magana saboda takaici da yake ji. Kuma takaici naka ne, amma kai da yake ka jahilci al'amarin ko takaicin baka ji.
Saboda haka baka ma iya taya shi limaminka da wannan takaicin ma baka iya taya shi. Don haka kawai shi ya jiyo. To don haka dole akwai raya masallaci banda sallah, dole kuma a bada ilimi. Sa'an nan ana rayar da masallaci ta hanyar karantawa mutane hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin a nan ne za su samu tarbiyya da sanin halayyar manzon Allah da sanin halayyar waɗanda suke magabata da kwakwafan wasu al'amura. Kuma maɓuɓɓuga ce ta asan tarihi na sahabbai da yadda irin rayuwar da suka yi da kuma yadda za ka yi ta samun ma abubuwa da suke da ta'alluki da shi masallacin. Ana raya masallaci da wannan ma'ana kenan, ana raya masallaci da karatun alƙur'ani, abin nan da tsayar da sallah, da karantar da alƙur'ani, da ba da ilimi a cikinsa. Waɗannan duka suna daga cikin abin nan. Wani abu shine iqamatu durus, wato shine tsayar da darussa nau'o'i daban-daban. To matsalar mu shine ko da malami ya sadaukar da kansa, idan ba a samu masu karatun ba, ba zai yi ba. Don malami ba zai zama kawai shi kaɗai zai zauna ya karatu ya darasi a masallaci. Wato wannan al'ummar irin sakacin da take da shi yana da yawa, wanda za ka ga cewa sai a fakaici mutane a sa musu darasi don an ga wannan lokacin shine bai da alaƙa da neman kuɗi. Kaga yanzu ba za ka zo ka sa mutane darasi da safe ka yi tsammanin 'yan kasuwa za su bar abin nan su zo, kuma ma'aikatan gwamnati duk ba zai ba. Amma ma'aikacin gwamnati ma iyakacinsa ƙarfe 4, ɗan kasuwa kuma shi ma duk yadda ya kai dai ƙarfe 5 zai tashi a kasuwa. To sai aka ce a zo tsakanin magariba a sa ko wani littafin ahalari ko littafin hadisi ko na wani abu na alƙur'ani don a taimaki al'umma. To a hakan ɗin sai ka zo ga littafin ga komai, sai mutum ya ce maka wai zai je cin tuwo. Wallahi shi ana cin tuwo. Ni ban san ma wanda ya ce dole sai an ci tuwo bayan magariba ba, ban san wanda ya faɗa ba wallahi. Ban san waye ya ce dole sai an ci tuwo bayan magariba ba. Al'ada ce kawai, al'ada ce, ba wani dalili akan sai ka ci tuwo bayan magariba. Akan me? Na hannu qaumun ne kawai, la na akul hatta nuju'a. Mutane ne kawai mu ba za mu ci abinci ba sai mun ji yunwa. Ko tsakiyar dare ne ka ji yunwa kawai ka ci abinci. Amma kawai ka zo ka ɗauki abin da ba shi kenan ba ka rushe abin da ake son a koya maka na addini. Za mu je cin tuwo, ka san mu kaza da kaza ne, yanzu magariba ta yi kuma tuwo an gama. Wai akan wannan yanzu yana gaya maka wallahi ba zai tsaya ya ji hadisin annabi ba ko guda ɗaya ne da za a karanta a masallaci. Kuma an kawo wannan lokacin saboda kai. Amma saboda kawai wai tuwo ya fi hadisin manzo Allah shekarar ka nawa, ko da yake kun saba ku abin da bai kamata ba ma ku ta gadara da shi, sai ku ta gadara da abin da ma bai kamata ba. Yanzu goro ana cin sa shekara 30, amma har yanzu an zo wajen ɗaurin aure sai an yi faɗa akan raba goro. Har yanzu kaga mutum ya ɗiba ya zuba aljifinsa, ya sake ɗiba ya zuba, wai zai raba mutane. Kaga kawai goron fa shekara 30 fa kana cin sa, me ya maka kuma me ya rage ka, me ya kare ka da shi? Amma a kansa wallahi yanzu sai ku hargitsa gurin nan inda za a zo a raba goro yanzu. Wallahi har ni da nake magana ba ku sauraron ba, wani sai an gama hayaniyar ɗiban goron sannan a dawo kaina. Wani masallacin wallahi ba za ka ga za ka ga masallacin ya cika fal sallar magariba. Kuma wallahi ba da yawansu wallahi ba su san farilla ba, ba su san sunna ba, ba su san mustahabi ba, amma kuma an sa littafin ya tsaya ya koyi karatun, wallahi ba zai tsaya ba. Asara ake maka. Saboda haka ana raya masallaci da sa darussa da wasu laccoci da nadawat. Duk waɗannan ana yin su a masallaci saboda raya shi wannan wato masallaci ɗin. Da kuma abin nan azkar nau'o'insu daban-daban duka tun zai zauna a masallaci ya yi su. Ga batun hadisin annabi da yake cewa mutumin da zai zauna bayan sallar asuba yana zikiri har lokaci ya fito ya yi sallar raka'a guda biyu, zai samu ladan umra. Anwa da sauransu iri daban-daban duka. Waɗannan suna daga cikin abin da ake raya masallaci. Daurul masjid fi islahil umma, matsayin masallaci wajen gyara al'umma. Wannan shine gaba ta uku kenan. Mun yi abin da ya shafi ladubba na masallaci, sannan mun yi abin da ya kamata na a gurguje waɗanda suke nuna Rayar da masallaci. Wani rawa masallaci yake takawa wajen gyara al'umma? Masallaci yana da rawa da yake takawa, kuma rawar babbar rawa ce wajen gyara al'umma. Abu na farko dai, malamai suka ce akwai tarbiyyatun ruhiyya, tarbiyyar rai. Babu inda za ka je ranka ya samu tarbiyya kamar masallaci. Masallaci shi yake gyara rayuka. Daga cikin abin da na faɗa na tsayar da sallah, ita kanta tarbiyya take ba ma rai, domin ai Alƙur'ani ne ya yi masalla shaida cewa inna salata tanha, sallah tana hana alfasha wal munkar, da abubuwan ƙi. Kuma waɗannan alfashar da abubuwan ƙi ɗin duk daga rai suke tasowa. Masallaci ne yake ba da iya wannan gudumawar, ya tarbiyyar rayukan mutane, ya ɗora su akan abin da yake daidai. Daga zarar a cikin al'umma ba a alfasha, da kuma zarar a cikin al'umma ba a aikata munkar, to al'umma ta tsira. Yanzu duk abin da yake cutar da mu su ne alfasha da suke faruwa da munkarin abubuwa da suke faruwa. Masallaci shine wanda yake ba da gudumawa wajen ba da tarbiyyar rayuka. Kuma za ka ga ko a yanzu yaran da ba su zuwa masallaci, masu yin abin da suka ga dama a unguwanni, to su ne waɗanda ba su halartar sallolin nan. Amma duk matasan da suka zamanto suna halartar sallar kuma suna kwatanta karatun, ba a iya kuka da su. Su amfani suke jawa ma anguwar, amfani suke jawa ma al'ummar. Amma waɗancan da ba su yi, su ne masu jawa sharri a cikin al'umma, saboda sun yi nesa da masallaci. Masallaci yana da gudumawa da yake bayarwa. Na biyu suka ce at-ta'awun wal ukhuwa al-islamiyya, taimakon juna da kuma ɗaura 'yan uwantaka wadda musulunci yake ɗaurawa. Masallaci yana da jagora, yana da matuƙar abin da yake haɗawa. Saboda na farko, idan an haɗu a masallaci, to kowa ƙaunar kowa yake, ‘yan uwantaka na addini, ‘yan uwantaka na jini, ‘yan uwantaka na dangantaka, dukkansu suna ƙara ƙarfi a lokacin da ake haɗuwa a masallaci. Da haka masallaci yana da gudunmawar da yake bayarwa wajen gina wato ‘yan uwantaka wato a cikin al'umma. Na uku shine al-islahu fi takhasum wal islah. Zaka samu masallaci, in dai zamantakewa ake ta haƙiƙa, masallaci yana ba da gudumawa wajen kawo gyara daga mutanen da suka samu husuma. Domin dukkan yawanci limamai za ka same su suna da sulhu a tsakanin al'umma, kuma dalilin masallaci ne. Wannan ya saba da matashi, ko wannan ya saba da wancan, ko wannan ya kawo wannan, ko wannan ya yi wannan, ko wannan ya yi wannan. Masallaci shi yake haɗa sulhu na husuma, ya kawar da ita, ya kawo gyara a tsakanin al'umma. Masallaci ne yake da wannan. Na fudu shine alqada'u alal fawahish. Masallaci shine yake iya kashe duk wata alfasha da ake yada ta cikin al'umma. Masallaci shine yafi ba da gudumawa wajen kashe wannan abin nan, domin shi yake tarbiyyar rayuka, shi yake tarbiyyar yan uwantaka, shi yake ba da gudumawa na taimakawa a tsakanin al'umma ɗin. Masallaci yana da wannan matuƙa. Sa'annan na biyar shine ijadu ta'aruf. Masallaci shi yake samar da sanin juna, yana ba da wannan gudumawar. Mutanen da suke haɗuwa a masallaci su yi sallah, to duk wanda bai zo ba kwana ɗaya, kwana biyu, to sai an san cewa wani bai zo ba, kuma sai an san menene damuwar. Domin za a ga bai zo ba, to me ya faru? A ya yi tafiya, a bai da lafiya, a yanzu ga halin da yake ciki, ko wani abu mai kama da haka. Masallaci shi yake ba da wannan, samar da wannan sanin juna saboda haɗuwa da ake ana sallah. Na shida shine zar'ul mahabbat. Masallaci yana shuka ƙaunar juna. Mutumin da za ka tsaya sahu, ka tsaya ka daidaita kafaɗa da shi, ka haɗa ƙafa da shi, ku yi ruku'u tare, ku tafi sujjada tare, ku zauna tare, ku yi tahiya tare, ku yi sallama tare, kowa ya azkar ɗinsa. Babu shakka masallaci yana dasa ƙaunar juna a tsakanin al'umma. Babu abin da ya kai masallaci dasa wannan. Wannan dauru ne na masallacin.
Yana saka wannan, ya saka san Allah, ya saka san manzan Allah a cikin zukatan 'yan uwa, sa'annan ya saka soyayyar junansu su musulman a tsakanin, wato a cikin zukatansu. Na bakwai daga cikin abin da masallaci ke ba da gudumawa shine tarbiyyatun nas alal iman bi wahdaniyatillahi tabaraka wa ta'ala. Masallaci yana tarbiyyar mutane akan imani da ɗayanta Allah, saboda shine anan ne ake cewa Allahu akbar, anan ne ake cewa ashhadu an la ilaha illallah, anan ne ake cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, anan ne aka san Allah guda ɗaya, ake ba da shelar shaidawar Allah ɗaya ne, manzon Allah shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai ya zo da shari'ar, kuma Allah kaɗai guda ɗaya ke bauta ma, kuma zukatan mutane sun yarda da Allah ɗaya suke bautawa, kuma ta hanyar manzo guda ɗaya, kuma akan alƙibla guda ɗaya, akan ubangiji guda ɗaya, akan kuma manufa guda ɗaya, akan burin su shiga aljanna guda ɗaya. Wannan shine masallaci da yake ba da wannan gudumawar wajen cewa yana tarbiyyar rayukan mutane bisa imani. Na takwas shine iqaf khalqillah ala azmatil khaliq. Wato masallaci ne yake tsayar da mutane, ya tsayar da halittar Allah akan girman mahalicci shine Allah. Don haka kowa ya zo Allahu akbar, kuma dole a yi sahu, kowa ya tsaya don girmansa shi Allah tabaraka wa ta'ala, babu wani wato idan ba shi Allah ɗin ba tabaraka wa ta'ala. Da haka masallaci shi yake tsayar da mutane, nuna musu girman Allah guda ɗaya, kuma kowa ya miƙa, kuma kowa ya sallama masa, kuma kowa Allahu akbar. Na tara, masallaci ne yake yin aiki wajen jefa wa mutane addinin Allah da fahimtar da su akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala guda ɗaya shi kaɗai ne ake ma wannan bauta ɗin. Ta'alifi qulubul muslimin ala imarat, wato masallaci shi yake iya haɗa zukatan mutane akan abu ɗaya, wato akan shugabanci. Masallaci yake da wannan. Za a haɗu ko mutane sun kai dubu nawa a masallaci, ba wanda zai yi kabbara sai liman yayi, ba wanda zai yi sallama sai liman yayi. Duk wanda ya kasassaɓa ya kuskure ya riga liman kabbarar harama ko ya riga liman sallamewa, to wannan ya fita kawai dalilin wannan, amma haramta mishi ladan sallarsa. Saboda dole ya zamanto akwai jagoranci, akwai shugabanci. Dole liman ya yi ruku'u sannan kai ka bi, dole sai ka jira liman ya yi sujjada sannan kai ma ka bi. Wannan yana nuna maka kenan akwai wajabcin jagoranci a cikin al'umma, ya zamanto akwai shugaba, dole akwai wannan. Na 11, wato tarbiyyantar da musulmai da masallaci yake yi akan lizimtar lokuta. Masallaci yana ba da wannan gudumawar ta yadda yake sanar da mutane lokacin sallah ya yi, ko za ka zo masallaci ko ba za ka zo masallaci ba, yanzu yana gaya maka time ya yi saboda za a kira sallah. Ko da kuwa a kasuwa kake ko a cikin gida kake ko ma a ina yake, masallaci ne yake tunatar maka da cewa wani lokaci da yake da muhimmanci a rayuwar mutum musulmi, wanda wannan lokacin zai amfane shi duniyarsa da lahira, masallaci ne yake yin wannan. Domin galibi kiraye-kirayen sallah duka daga masallatai suke tasowa, kuma suna sanar da mutane lokaci. Za a sanar da kai azahar, la'asar, magariba, isha, duk waɗannan yana lizimtawa mutum musulmi sanin wani lokaci muhimmi wanda ake ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sauran lokuta masallaci bai damu da su ba, ba sai ya gaya ma komai ba. Amma wannan lokacin da ake shiga ɗakin Ubangiji a gana da shi Allah, to masallaci ne yake da wannan wajen ba da waɗannan abubuwa. Sa'annan masallaci yana tarbiyyar musulmai akan shura. Al'amura za ka ga cewa masallaci shi yake da wato bayar da wasu shawarwari da za a zauna a tattauna akan al'amarin anguwa ko akan al'amarin al'umma ko akan wani al'amari da ya shafi al'ummar, sawa'un siyasarta ne ko kasuwancinta ne ko addininta ne ko zamantakewa ne na auratayya Ko wata husuma ne ko saɓani aka samu, masallaci shi yake da dauro na ba da shawara ta yadda al'umma za ta bi ta tsira. Na 13, masallaci shi ne ke gaba-gaba wajen kashe talauci. Wataƙila kuma mutane za su yi ta mamakin wannan cewa to me ya kawo ma maganar talauci a ciki? Sallah ita ce tattalin arziki na duk duniya. Mutane sun tsare ta za su samu arziki. Don haka masallaci yana ɗaya daga cikin abin da yake karya talauci a duniya, domin bauta ma Allah shine sabon arziki da kuma dukkan wasu wato al'amura. Waɗannan abubuwa guda 13 su ne dauro na masallaci. Sai gaba ta ƙarshe ita ce risalatul masjid, wasiƙar masallaci. Kuma in na karanta koma a ce in tafi, koma kar a ce in tafi, tafiya ta zan yi. Yawa, wannan shi ne. Wasiƙar masallaci wasiƙa ce buɗaɗɗiya, wadda abu na farko dai duk abin da muka samu na Alƙur'ani maɓuɓɓugarsa daga masallacin manzo Allah ya taso. Don haka da siyasarmu, da sallolinmu, da zamantakewarmu, da auratayyarmu, da kasuwancinmu, da duk abin da ka sani, saƙo ne wanda masallacin Annabi ya ba ma duniya. Haka ne ko? Wannan shi ne babban saƙon da kuma duk inda masallaci yake a yanzu yake badawa. Ya isar da wasu saƙonni ko na mu'amalar zamantakewa na auratayya, ko na mu'amalar kasuwanci, ko na mu'amalar abin nan mutum da mutum, ko mu'amalar mutum da ubangijinsa, alaƙarka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko alaƙarka da maƙwabcinka, ko wani abu mai kama da haka. Masallaci shi ne yake da, an ce saura minti 20 ne ko 8:20 ne ake faɗi? 8:20 ko? To, saura minti 5 mu tashi? Na? Ok, da 20 za a yi sallah ko? Na? Ok, to. Daga ciki shine abinda ɗazu Malam Umar yake faɗi, fi buyutin, wato saƙo ne na masallaci cewa na ba da sha'air na addinin Allah, wato dukkan abubuwa da suka shafi bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saƙo ne wanda ya fito daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka masallaci shine tushe da yake assasa jin tsoron Allah, kuma masallaci su ne abin da yake raya imanin ɗan adam, ya zamanto imanin yana da ƙarfi. Ɗazuna muke magana akan cewa ko mutum kuka gani yana tattaruwa a masallaci ya yi nafila ya zauna ya jira sallah, to kuma sa shaidar imani. A sa'an nan kuma banda waɗannan za mu ga cewa masallaci wato guri ne wanda yake samar da wasu al'amura na ijtima'iyyar al'umma da kuma ilmiya, hakanan zaujiyar auratayya, hakanan kuma abin da ya shafi siyasiyya da idariya da yadda ake gudanar da mutane. Duk waɗannan masallaci shine yake ba da babbar gudumawa wajen tafiyar da wato irin waɗannan al'amura. Za mu ga cewa mutanen magabata yadda suka ɗauki wato masallaci kusan kamar ba haka mu muka ɗauka ba. Yanzu duk wasu ƙurra'u da ake ji shahararru, masallaci ne ya fitar da su. Masallaci shi ya haifar da irin waɗannan halkat da ake samu ko halakat, irin su Hamza, irin su wane ne, su Yahaya wane ne, irin su Hisham da sauransu da kake ji. Halakat ne a masallaci waɗanda nan masallacin ya haifar da irin waɗannan abubuwa. Masallaci ya haifar da irin su Imam Malik masu karanta hadisai, irin su Imam Bukhari, irin su Anas, irin su Muslim, irin su waye, duka waɗannan saƙon masallaci ne wanda zamansu a masallaci da irin halka da suke da su a masallaci Aka samar da irin waɗannan. Wannan ɓangaren masu hadisi. Masu tafsirai haka za ga irin su abin nan Jarir, irin su At-Tabari, duka irin waɗannan mutanen daga masallaci aka samu su. Da haka masallaci maɓuɓɓuga ce, ita ce maɓuɓɓugar da saƙonta ya zamanto duk ta game duniya ko ina. Yanzu duk wata shahararriyar ƙira'a ko wani ƙari'i da zaka je na karatun Alƙur'ani, masallaci ne ya haifar da shi. Duk wasu marubuta da suka yi ta rubuce-rubuce na hadisai da sauransu, daga masallaci, saƙon masallaci ne, masallaci ne yake fitar da su. Haka fuqaha'u irin su Auza'i, irin su Suri, irin su wane ne, irin su Abu Hanifa, irin su waye da sauransu, duka waɗannan masallatayya ne, dukkan su saƙo ne na masallaci. Duk abin da suka bayar a duniya daga masallacin, masallacin ya aika su, daga can suka ɗosana kuma suka ɗosanar, suka samar da irin waɗannan abubuwa. Hatta malaman luga suna da alaƙa da masallaci, irin su Khalil wane ne, irin su Sibawaihi, irin su Farra'i da sauransu. Duk waɗannan daga masallaci aka fitar da su, aka watsa su. Masallaci ya ƙyanƙyasa irin waɗannan bayin Allah. Kai hatta likitoci waɗanda suka yi rubutu akan abin da ya shafi likitanci a addini da sauransu, duka masallaci ne ya gina su, ya fitar da irin waɗannan al'amura. Kai hatta wasu manyan injiniyoyi da suka gabata manya-manya, duk saƙo ne na masallaci. Mutanen da suka samar da lissafi da iya lissafi da sauransu, duk waɗannan saƙo ne wadda masallaci da ya samar da su. Don haka za ka samu cewa masallaci yana da babban matsayi wanda yake iya ƙyanƙyasa al'amura daban-daban. Yanzu ko a nan masallacin in an ga dama za a iya ƙyanƙyasa mutanen da duk ba a tsammani, kuma za a iya kaɗa duk wata fitina da ba a tsammani. Idan da mai anguwa a nan masallacin zai ɗauki masallacin nan muhimmin guri inda za a ƙyanƙyasa mutane, to duk wasu yara da suka gagara a anguwar za a iya zuwa da su masallaci kuma za a gyara su, ko ba za su gyaru ba? Duk wani saɓani da ya gagari mai anguwa zai iya zuwa ya haɗa kai da limamai a kira waɗannan mutanen domin a sulhunta su. Duk za a samu wannan. Wani aure da ya gagara ya ƙi tafiya da sauransu, duk masallaci ne. Da za mu ɗauko matsalolinmu duka mu dawo da su cikin masallaci, da ya gyara mu. To amma abin da aka ɗauki masallaci shine kawai sallah, kawai a zo a yi sallah. Don haka darussan ma da nake faɗa da za a sa su a nan, za a ga mai anguwa ba zai zo ba, ni dai ban sani ba. Wani in kuna da shi a nan ba zai zo ba in babba ne. Don haka duk darussa da ake son a yi su, za a ga cewa kawai wasu ne wanda sun matsu, su kuma watakila ba komai za su iya yi ba. To haka dai za a yi ta haƙuri, shikenan a yi ta yi. Amma inda anguwa za ta ɗauki masallaci ɗaya a anguwa ta mayar da shi cibiya santa na wani abu idan ya taso a anguwar, za ku iya maganinsa. Yanzu da liman da mutanen anguwa a nan in sun ga dama suna iya hana gidan rawa, ko ba za su hana ba? Amma kuna kallo kuma sai a zo a yi. Dauru na masallaci ne, kun ce ba kwa so, shikenan. Amma za ka ga duk wannan watakila in ba ku yi sa'a ba, mai anguwa ya karɓi kamishinsa a kan wannan, shikenan. Dama ba zuwa masallacin yake ba, ku kuka san problem ɗinku a masallaci, shi ba zuwa yake ba. Duk irin waɗannan abubuwa wallahi tallahi masallaci zai iya maganin su idan ana so. Kuma waɗancan da suka wuce wallahi da waɗannan abubuwan suka gyara komai da ka sani. Duk wata matsala za a iya zuwa masallaci a tattauna ta. In ta lalacewar matasa ne za a iya zaunawa a tattauna a gyara ta. In ta ma'aurata ne za a iya. A nan masallacin ko ɗan siyasa ne ya zo za ku iya kiransa, ku haɗa kai da limamin a zo a zauna. Mun ji kana cewa sai a zaɓe ka, me za ka mana? Ko ba haka ba ne? Sai ya zamanto siyasar ta ilimi za ku yi. Mun ji ka ce kana son a zaɓe ka, zo mu zama da kai. Ka ga a nan muna da matasa kaza, wane ya gama karatu, wane ya gama karatu, wane yana jami'a ne, wane shi kuma kaza ne. A nan kuma muna da wani kwalbar ya mutu a nan, a nan muna da kaza, ba mu da kaza. Gaya mana abin da za ka yi. Ku al'ummar ne, masallacinku ne. Ba wai wannan masallacin fa nake magana kawai ba, duk masallaci in za su yi wannan za su gama, za su gyara komai. To amma yanzu ka je masallacin anguwarku ka ba da wannan shawarar, Wani wanda ya bi ka sallah shi zai fara cewa lallai ko kana da aiki, saboda ba za ma a yadda a yi ba. Don haka shi karan kansa dauru na masallacin an yi watsi da shi, irin yadda zai yi islahin al'umma ya gyara al'umma, to shi ma an yi watsi da shi. To tunda an ce babu lokaci da 20 ya kamata a tsaya, a ai kashewa ma za ka, tunda ni ma tafiya zan yi. Ina ganin. To, saboda haka dole za mu tsaya a nan. Kuma muna fata wannan masallacin abubuwan da aka faɗi, ko da dai ba duka ba, ya kamata wasu su zamanto sun an yi aiki da su. Sannan na ƙarshe da Allah ina ba ku shawara, ni dai ba kwamitin masallaci ne suka gayyace ni ba, wanda ya gayyace ni Malam Dauda ne. To amma da na zo na ga nan da masallaci, na ga nan da masallaci, don Allah ku zauna ku fahimci juna, ku haɗe guri ɗaya. Wannan shawara ce nake bayarwa, ba dole kuma sai an yi aiki da ita ba, amma dai ni abin da ra'ayina ne yake nuna yawa. Amma ku zama abu ɗaya, ku zama abu ɗaya, kar ku zama daban-daban. Kada wannan aikin alherin ya zama wani abu daban, kada wancan aikin alherin ya zama wani abu daban. Duk za ku iya daidaitawa, kamar yadda muka yi a Miyatti ne, kafin a gina, a gyara Miyatti. Wasu sun yi ta surutu a wancan lokaci, ni ban taɓa magana ba sai yanzu ne kawai. An samu kabarurruka a, na ce ba za a yi, ni ba zan yi sallah a ciki ba, da kabari a gaban masallaci. Kuma hakan aka yi, da ni da mai masallacin muka zauna aka yi komai, ta ba da shawara kuma aka yarda. Na ce shi wancan da kabarin a mai da shi ya zama islamiyya, wuri ne na haddar Alƙur'ani. Me aibi idan kun zaɓi ɗaya ya zamanto kawai za ku zama markas ne ta haddar Alƙur'ani kuma duk ku ne? Me aibi a ciki? Ya zama markas. Amma ga nan, ga nan, ai za ku raba kanku da yawa. Ni wannan shawara ce nake bayarwa, ban san abin da kuka ba, dan ban san an gina wannan masallacin ba, ban sani ba sai yanzu da na zo aka gayyace ni, ban taɓa zuwa nan ba, ban san. Amma dai ina ba ku shawara, ni ra'ayina ne haka. Dan haka ina ganin da Allah in akwai wani abu da ya zamanto ba an samu ɗan abu nan, so don Allah a daidaita shi, dan Allah, dan girman Allah, kada dukkan ku ibada shaidan ya zo ya shiga wani abu daban. Don na gaya ma wani da na zo, na ce masa ya na ga nan ga nan, sai ce mun eh, na ce to da Allah ai haƙuri, ai haƙuri. Ina fata an fahimta. Eh, ai haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan.